A kowace ranar 25 na watan 12 na kowace shekara, Kiristoci kan gudanar da biki na murnar Kirsimeti, kamar yadda a ranar Lahadin nan da ya gabata Kiristocin suka gudanar da bukunkuna na wannan rana na Kirsimeti. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun garzaya First Baptist Church da ke unguwan Barakallahu, inda suka gudanar da addu'o'i na wannan rana na Kirsimeti. Ga yanda suka gudanar da addu'o'i da waƙoƙi musamman na murnar wannan ranar na Kirsimeti.
Muna kira gare ka ya Allah, ka kawo zaman lafiya da salama a Najeriya a cikin sunan Yesu. Ƙasar mu za ta samu farin ciki, ƙasar mu za ta zauna lafiya. Matsuwan da muke ciki gobe ba za mu kara ganin shi ba. Ya Allah, mun roƙe ka, ka ce mu yi godo, muna roƙo domin shugabanninmu, kansiloli, ciyamomi, sarakuna, shugaban ƙasa, gwamnoni da sauransu, 'yan majalisa da houses. Muna roƙo ya Allah mai iko duka, duk wanda ke shugabanci a ƙasar nan, Allah muna roƙo ka ɗauki mulki na farko a kansu a cikin sunayen Yesu.
Bayan sun kammala addu'o'in nasu ne muka keɓe Rabaran Haruna T. Zarmai, wanda shine Reverend Father na wannan coci, wanda ya mana ƙarin bayani.
Addu'a na ya dosa mu yi wa Allah godiya, mu gode masa domin a yanayi da muka iske kanmu. Kuma cikin yanayi da muka iske kanmu akwai dalilai da ya sa muka ce mu gode wa Allah. Na tuna lokacin da ita Maryamu tana da juna biyu, za ta haifi ɗa, kuma wanda ta samu tagomashi daga wurin Allah. Kaga bata cancanta ta samu wannan albarkan ba, amma Allah ya bata wannan albarkan ne domin ta sani cewa bata da wata iko samu wannan, amma daga wurin Ubangiji ne. Da haka ne mu nuna wa Allah godiya a irin yanayi da muka iske kanmu. Allah yana iya baka kyauta ba wai ka cancanta a baka shi ba. Kuma rayuwarmu na yau, ina faɗakar da jama'a yau a matsayin pastor na wannan ikkilisiya da cewa mu gode wa Allah a cikin tafiya ne da mun yi daga shekarar nan January zuwa wannan lokaci.
To daga bisani ne kuma muka sake keɓe wasu daga cikin waɗanda suka halarci wannan coci, inda su ma muka ji ta bakin su.
Sunana Mai Unguwa Sunday Sale. Gaskiya mun gode ma Allah domin wannan rana. Shekaran da ya wuce baɗi kamar war haka muna nan muka yi bukukuwa, gashi kuma Allah ya sake kawo mu. Muna gode ma Allah domin wannan ranar da ya kawo mu. Muna gaida jama'a gabaki ɗaya, kasa gabaki ɗaya, muna ce musu mun gode da addu'o'in da ake yi da musulmi da Kirista da addu'o'in da ake yi.
Sunana Dike Shuka Gajere. Na gode domin na fahimci pastor yana buƙatar mu ɗaukaka Allah cikin wannan yanayi da Allah ya kawo mu, mu zama masu nuna godiya ga Allah, mu zama masu yabon Allah a cikin irin wannan lokaci.
Alheri Haruna. Sako da nake da shi shine ya kamata mu kasance da addu'a domin kasanmu, mu kuma kasance da ƙauna, mu yi ziyara da malaika ya yi wa Maryam, mu ma mu ziyarci junanmu ziyara ta farin ciki ta ƙauna.
Sunana Yusuf Suleiman. Ya ja hankalinmu ne akan cewa ba tufa da ci da sha da walwala shine manufan haifuwan Isa Almasihu ba, ba shine manufan wannan biki ba, amma domin nuna murna ne domin haifuwarsa da ceto wanda ya kawo mana. Ya ce ko da za mu yi murna ba hana ba, ko da za mu ci ne ba hana ba, amma idan ba ka da shi bai zama lalle dole ba sai ka nema ta halin ko kaka ba. Ina ganin shine abin da yake nufi.
Sunana Laraba Ezekiel Basi. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, na yi farin ciki da Ubangiji ya kawo mu cikin wannan shekara.
Sunana Mrs. Patricia Gregory Shekari, ina da shekara 52. To idan na yi lissafi, akwai wanda mun tashi tare da su, da yawansu ba ko ɗaya. Akwai wanda ma sun tashi a bayana, ba ko ɗaya.
To so idan an kai lokaci kamar haka, sai in gan to ni kamar yaya, me nike da shi wanda har Allah ya ajiye ni zuwa wannan lokaci? Shi yasa mun kai lokaci kamar haka nan, dole sai in kasance da farin ciki, ko ba da lafiya sai in ji ina da wani ƙarfi.
Yakubu Luka Maji Daɗi Barakallahu shine mu kasance da ƙauna, mu kasance da ladabi, mu kasance da biyayya ga shugabanninmu na addini da shugabanninmu na kasa, kuma mu kasance muna ƙaunar juna tsakanin musulmi da Krista.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.